Irin aikin local government, ina ga zan iya ɗaukar mutum 100 nauyinsu. Idan kuma gefen albashi na ne, ba zan yi alfahari da abun da nake samu a jarka ba. Amma wallahi dan ka ban wai irin miliyan 1 ko miliyan 2 a wata, to ina ga ka zalunce ni.
Girman gari da yawan al'umma na zuwa da ɗumbin damarmakin samun ayyukan yi da za a dogara da su. Mai ko manja na daga cikin kayayyakin abinci da aka fi amfani da su. Sai dai ba kowa ne ke mai da hankali akan jarakunan da man kan zo a ciki ba. To abin da ba a sani ba shine waɗannan jarakuna lu'u-lu'u ne a cikin juji da matasa kan shiga lunguna da saƙuna na unguwanni da ƙananan hukumomi domin neman su.
Eh to, harkan jarka nema ne. Yanzu kaga kaman wannan, ba wuri ɗaya za a same shi ba. Za a je shagon nan a samu biyar, a je can a samu 10, a je can a samu, ka gane, da haka ake tara shi. Shi nema ne, shaguna shaguna, wasu kuma irin mata masu sai da mai da manja a gida. Kai dai da haka ake tara shi da kaɗan da kaɗan har ya taru. Gaskiya harkan yakan so mutum zai yi yawo sosai, shi yasa mukan sayi kekuna saboda shiga cikin anguwanni da sauransu. Mukan iya bi kasuwannin ƙauye ma da sauransu duka saboda neman jarkan, a nema a tara da sauransu.
Nan ɗaya ne daga cikin inda suke tara waɗannan jarakuna a birnin Yola, kuma na yi dacen haɗuwa da babban dillali wanda ya feɗe mini biri har wutsiya.
Kamfanunnuka ne sukan zuwa su zo su sayi wannan kayan a hannunmu. Wasu masu mai ne, wasu kuma masu manja ne, wasu kuma sukan zuwa su siya masu loda a mota su yi Kamaru da ita.
A matsayinka na mai takardar shaidar digiri, yanzu idan aka baka aikin gwamnati zaka karɓa?
Irin aikin local government, ina ga zan iya ɗaukar mutum 100 nauyinsu. Idan kuma gefen albashi na ne, ba zan yi alfahari da abun da nake samu a jarka ba. Amma wallahi dan ka ban wai irin miliyan 1 ko miliyan 2 a wata, to ina ga ka zalunce ni.
Ita dai dillancin jarakunan albarkarta bata ƙyale hatta ga masu shaguna na unguwanni ba, domin da ita suke tada komaɗa.
Muna siyo mai, muna siyo manja a kasuwa, mu zo mu sayar da manja da mai, mu ɗan tara jarakuna na ɗan wani lokaci, sati ɗaya, sati 2, bisa ga yanayin cinikin da kai, abin da ka tara kenan. So su ne za ka ɗan harhaɗa ka siyar. Kuma gaskiya majority dai, mafi yawanci kasuwancin da muke yi na manja da mai, jarkan gaskiya shine da riban mu.
Ku tashi ku nemi aiki da za ku dogara da kanku, shawara ce kyauta ga matasa daga 'yan uwansu matasa da suka tsaya da kafafunsu.
Irin wannan sana'a yana da kyau a ce matasanmu sun taso su nemi sana'a saboda su riƙe kansu kuma su dogaro da kansu.
Kuturu da kuɗinsa, alkaki sai na ƙasan kwano. In ma dai a ci gaba da lalubo hanyoyin dogaro da kai ko a ci gaba da jiran aikin gwamnati wanda mafi ƙarancin albashinsa bai taka kara ya karya ba. Ahmad Alhassan, Yola, RFI Hausa.